Akwai abin da zan faɗa bisa ga tajriba da kuma maganganun malamai, akwai kuma fatawa da malamai suka yi. In ka duba littafin I'lamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin, a littafi na 6 daga shafi na 66 da 7 da 8 zuwa da 9, Ibn al-Qayyim al-Jawziya rahmatullahi alai yayi magana akan abubuwan da ke sauwaƙe haddan Ƙur'ani na addu'o'i. Ya kuma ƙara da mu duba musamman muka samu ta haƙiƙi na Mashhur Hassan Salman, ta haƙiƙin Ilamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin, ya kawo rayuwarsa da malaminsa Shaikhul Islam rahmatullahi alai, na inda yake bayyana cewa babban abin da Shaikhul Islam ke ba muhimmanci wajen fahimtar karatu da hadda da ƙarfin hadda shine kyautata alaƙar mutum tsakaninsa da Allah. Ya ce wani lokaci zai kuskure ɗan ƙarami, Shekul Islam sai fashe da kuka, yana ga yayi sabon Allah, sai bar mu, sai fita bayan gari, sai je zauna lokaci mai tsawo ya ƙi dawowa. A can ya je ya yi tuba, ya kaskantar da kai, ya tuba zuwa ga Allah. Ya ce wani lokaci yakan yi tuba ɗaiɗai kaman sau 1000 yana tuba zuwa ga Allah akan laifin da a yanzu baka ɗaukansa a matsayin laifi. Amma su magabata duk ƙanƙantan sabon Allah yana tayar musu da hankali. Me dalili? Mu muna kula da zunubin ne, su kuma sukan duba girman wanda ya halicce su suke saba masa. Kar ka duba ƙanƙantan zunubi, duba girman wanda babu kai ya halicce ka, ya samar da kai, ya maka dukkan ni'imomin da kake cikin su a yanzu. Ya ce idan ya yi waɗannan ya dawo, sai ka ga duk abin da ya karanta da yake fargaban zamansa yanzu zai zauna. Abin da yake bukatan awowa 10 ya karanta, yanzu awa 1 ya karanta sai ya fahimce shi. Matsalar da zai yi ƙoƙarin yana son istinbadi a cikinta ko kuma tarjihin magana mai inganci, idan da ya yi wata guda yana kuka bai samu mafita ba, idan ya kaskantar da kai ya tuba gare shi, ya ƙara kyautata alaƙa tsakaninsa da Allah, in ya dawo sai ga a cikin kwana ɗaya ya magance matsala ɗin. A cikin kwana ɗaya sai ya mai sai magance wannan matsala. In muka duba cikin Al'uqudud Durriya ma, a shafi na 6 musab, akwai kaulin Abdulhadi rahmatullahi alai da yake magana akan Shaikhul Islam rahmatullahi alai. Ya ce wani lokaci a cikin kasuwa zai shiga, idan ya ga sabon Allah a cikin kasuwan zai tsaya ya yi istighfari, ya tuba zuwa ga Allah, ya kaskantar da kai tukuna, sai ya ci gaba da harkokinsa. Sai ya zama tunanin da yake na matsalolin ilimi yanzu ba sa kubuce masa. In hadda ne yake halartowa sai ta zo da sauƙi. Idan kuma wani abu yake so ya haddace sai ya haddatu da sauƙi. Idan wani hukunci yake so ya fitar a nassi, sai Allah ya sauwaƙe masa fitar da wannan hukunci a cikin sauƙi. Mafhum? Tayyib. Wannan shi ne abin da nake faɗa cewa shi yafi muhimmanci. Wannan kyautata alaƙa tsakani da Allah din tafi komai muhimmanci.